Malam, ni ne na ragewa abokina hanya, wato lift a mota tifa. Na ce ya shiga gidan gaba, amma ya ƙi, ya hau bayan motar. Mun zo inda aka sa ƙarfe, wato bariya, sai wani ƙarfe ya bugi kansa, nan take ya rasu. Shin malam, akwai kafara kaina? Babu. Babu kafara a kanka saboda abu biyu. Na farko, ka gargaɗe shi cewa kai ya shiga baya. Na biyu, ba da gangan ka hau wannan ƙarfen ba, dama ƙarfe ne ake sa a hanya. Shi kuma dama wanda yake a cikin tifa, ai kaga garamniya yake yi, ya buga nan ne ya buga nan, tunda ba a yi tifa don mutum ya shiga ba, an yi ne don a zuba ƙasa. Gidan gaba ake shiga, amma baya gurin zuba ƙasa ne. To tunda shi ya shiga da kansa, kuma abin da ya faru ba aikinka ba ne, kaga shi ya kashe kansa, ba ka da kafara, ba ka da diya. Abin da malamai suka ce kenan, duk abin da mutum shi ya sabbaba wa kansa, babu aiki fi'ilin wani, shi fi'ilinsa ne, shi yayi abin da kansa, to wannan abin a kansa kaddara ta kare, kai bata hauka ba.